السميع الأليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau muna 4 ga watan Ramadana, shekara ta 1444, kuma insha Allahu ta'ala za mu tashi akan tafsirinmu darasi na huɗu a wannan wata na Ramadana a wannan shekara ta 1444 bayan hijira ta fiyayyen halitta as-Sadiq al-Masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya kuma mana baiwa da aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu dare da rana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da gafara da yafiya da tausayi zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Dukkan albarka da ke wata Ramadana muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa mu da ita. Dukkan jarrabawa da ke ciki Allah ta'ala ya ba mu nasara akan jarrabawa ɗin, ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Muna cikin Suratu Ali Imrana, sura ta uku daga cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama. Jiya idan zan tuna mun tsaya daidai kan aya ta 84 ko? 84 ko da uku? 83. Yau za mu tashi akan aya ta 84 insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. In akwai tambayoyi masu ma'ana, bismillah. An gama haɗa list na media din, a fara da shi. To Allah ya sa kare cinye lokacin. To wannan kafofin watsa labarai ne na talabijin da rediyo har ma da social media platforms da suke isar da wannan tafsiri din a bisa ga waɗanda 'yan uwa suka ɗauki nauyi. Muke addu'a Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Zuwa yau an samu adadin media kafofi guda 72 da suke isar da wannan sako. Duk waɗanda suka ɗauki nauyi Allah ya biya su da gidan aljanna, ya jikan magabatansu, ya ƙara musu arziki da rufin asiri, ya kuma ƙara albarka a cikin arzikin da zuriyarsu. Na farko zuwa na takwas wanda ya ɗauki nauyi shine Alhaji Ibrahim Gerawa, Gerawa Oil Mills. Na farko shine Radio Kano AM ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 1, sai Radio Kano FM daga ƙarfe 12 na dare shi ma zuwa ƙarfe 1, sai Freedom Radio Kano daga 11 zuwa 12 insha Allahu ta'ala na dare, sai Rahama Radio Kano daga 9 zuwa 10 na dare, sai Dala Radio Kano daga 5 zuwa 6 na yamma, sai Express Radio Kano daga 9 zuwa 10 na safe, NTA Hausa na Star Times daga 11 zuwa 12 na dare, sai Katsina State Radio daga ƙarfe 2 zuwa 3 na rana. Sai kuma na tara wanda ya ɗauki nauyi Professor Awwal Mansur Bindawa, Daga NTA Bauchi Channels 9 TV daga 10 zuwa 11 insha Allahu ta'ala na dare. Sai na 10 wanda ya ɗauki nauyi Professor Aminu Ahmad, Albarka FM na Bauchi daga 9 zuwa 10 insha Allahu ta'ala na rana. Sai na 11 Professor Sahalu Junaidu daga na NTA Jos Network Center daga 10 zuwa ƙarfe 11. Sai na 12 wanda ya ɗauki nauyi Professor MB Abubakar, Africa TVC daga 8 zuwa ainihin 9 na dare. Sai na 12, na 13 da na 14 wanda ya ɗauki nauyi Alhaji Lawat Shehu Talhat, akwai NTA Zaria Kaduna daga 9 zuwa 10 na safe, sai kuma Queen FM Zaria daga 5 zuwa 6 na yamma. Sai na 15 zuwa na 17 wanda ya ɗauki nauyi Alhaji Shehu Abubakar, NTA Maiduguri Network Center daga 3 zuwa 4 na rana. Sai NTA Kaduna Network Center daga 2 zuwa 3 na rana. Sai NTA Gombe daga 10 zuwa 11 na dare. Sai kuma na 18 zuwa na 25 wanda ya ɗauki nauyi Alhaji Ibrahim Bagudo, akwai NTA Sokoto Channels daga 6 zuwa 7 na yamma, NTA Birnin Kebbi Channels daga 8 zuwa 9, FRCN Radio Nigeria Kaduna daga 6 zuwa 7, Vision FM Abuja daga 10 zuwa 11 na hantsi. Sai kuma Farin Wata TV Abuja daga 10 zuwa 11 na dare. Sai Equity FM Birnin Kebbi daga 11 zuwa 12 na dare. Sai Raihan Radio Birnin Kebbi daga 11 zuwa 12 na rana. Sai kuma na 26 da 27 wanda ya ɗauki nauyi Architect Muhammad Talladi, akwai Sunna TV daga 11 zuwa 12 na dare, Unity FM Jos daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10 na safe. Sai na 28 wanda ya ɗauki nauyi Alhaji Habu Mu'azu, Progress Radio Gombe daga 9 zuwa 10 na dare. Sai na 29 wanda ya ɗauki nauyi Alhaji Abdul Dola, Fombina FM Yola daga ƙarfe 10 zuwa 11 na hantsi ko na rana. Sai kuma na 30 zuwa 35 wanda ya ɗauki nauyi in ce Malam Inuwa Foundation Hadeja, akwai Rahama TV Kano 7 zuwa 8 na dare, Jigawa Television Dutse daga 10 zuwa 11 na dare, Freedom Radio Dutse daga 3 zuwa 4 na rana, Radio Jigawa Dutse daga 8 zuwa 9 na dare, Sawaba FM Radio Hadeja daga 10 zuwa 11 na rana, Muhasa FM Kano daga 9 zuwa 10 na dare. Sai na 36 wanda ya ɗauki nauyi Honorable Ahmad Wadada Aliyu Sarkin Yaƙin Kebbi, akwai Melody FM 10 zuwa 11 na rana. Sai na 37 da 38 wanda ya ɗauki nauyi shine Sheikh Ridwan daga Kumasi Ghana, akwai Alpha Radio Kumasi Ghana 104. Sai kuma duka dai maimaici ne a media ɗaya ɗaya live, ɗaya kuma daga 11 zuwa ƙarfe 12 na dare. Sai Injiniya Ibrahim Nguru ya ɗauki nauyin na 39 YBC Radio Damaturu daga 9 zuwa 10 na dare. Sai Finex Habibat Limited sun ɗauki nauyin na 40 zuwa na 41, akwai BRTB Maiduguri TV Television a TV station daga 4 zuwa 5 na yamma, akwai BRTB Radio daga 9 zuwa 10 na dare. Sai kuma Hajiya Yaya Yar Bese Foundation sun ɗauki nauyin na 42 zuwa 43, DITV Kaduna 9 zuwa 10 na dare, sai Alheri Radio daga 9 zuwa 10 shi ma na dare. Sai Hajiya Rabi'atu Kabir ta ɗauki nauyin Alfijir Radio Katsina, shine na 44. Sai na 45 da bakwai, waɗannan online platforms ne, akwai Sunna TV official live streaming, akwai iMedia TV live streaming, akwai page da ke ɗauke da sunana. Sai kuma na 48 wanda ya ɗauki nauyi Malam Bello na gari, Gaskiya Radio FM na Ghana daga 12:45 zuwa 1:45 na rana. Sai na 49 zuwa na 50 Alhaji Hassan Dan Madami ko Dan Dami Madaki Foundation, akwai Rock Radio FM 9 zuwa 10 na dare a Taraba State, akwai NTA Jalingo Taraba State daga 10 zuwa 11. An sa Alhaji Hassan Dan Dami Madaki Foundation, Dan Dami ko Dan Madami? To sai a duba a gyara for record ko. Allah ya biya shi da gidan aljanna. Sai na 51 Muhammad Ismail ya ɗauki nauyi na Babura Rediyo Jigawa daga 9 zuwa 9 da minti 50 na dare.
Sai kuma hukumar gudanarwa na Citizen FM Abuja sun ɗauki nauyin na 52 a rediyo nasu daga 4:50 zuwa 5:50, suna yin sa live. Sai kuma Alhaji Tsayyabu Yusuf Garga, executive chairman na Kanam Local Government, ya ɗauki nauyin na NTA Jos Network daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 4 na asuba, lokacin sahur kenan. Sai kuma na 54, Sheikh Ridwan, akwai Alpha Radio shi ma live. Wannan ba maimaci ba ne? Ok, English session kenan wanda ake na Asabar da Lahadi. Sai Gombe State Media sun ɗauki nauyin shi ma Gombe State Media Online TV, suna yin sa live. Sai hukumar gudanarwa na Sale Radio Abuja ko Cell Radio Abuja, wanne ne? Cell ne ko Sale? Sale Radio Abuja ko wanne ne? Sale ne? Sale Radio Abuja daga ƙarfe 9 zuwa 10 na dare. Allah ya biya su da gidan aljanna. Sai Alhaji AA Rano ya ɗauki nauyi a Horizon Radio Dutse Jigawa daga ƙarfe 9 zuwa 9:30 na hantsi. Sai kuma kamfanin Buwa Food sun ɗauki nauyin na 58 zuwa na Oh, Ibrahim, nambarin ɗin naku da shi ne zuwa na 60. Akwai sun ɗauki Liberty TV Station da Liberty Radio Abuja. Sai tashar 'Yanci Kaduna na Liberty TV Station da 8 zuwa 9 na safe, Liberty Radio daga 2 zuwa ƙarfe 3 na rana, sai tashar 'Yanci Kaduna daga 2 zuwa 3. Sai kuma wai wani minista da baya so a faɗi sunansa, amma ba ni ba ne, ya ɗauki nauyin Yobe State Television daga 10 zuwa ƙarfe 11. Ina ji na gano wane ne. Duk yadda ya ɓoye, Allah sai ya tona asirinsa, mun gane, kuma ni na gane. Kuma in ya ji zai yi dariya, ya san na gane shi. Sai na ƙarshe, hukumar gudanarwa na Map Radio sun ɗauki nauyi daga ƙarfe 6 zuwa 7 na yamma. Sai dai nambarin da kuka yi yanzu na karɓa a nan kun yi kuskure. Ai na san an yi kuskure da karanta, na sa akwai kurakure a nan aka bani, so a yi haƙuri da kurakuren, sai an gyara gaba. Ina tambayoyi suke? Ka miƙo su. Waɗanda suka ɗauki nauyi, Allah ya biya su da gidan aljanna. Waɗanda kuma ba su da hali, Allah ya ba su ikon ɗaukan yi. Allah kuma ya yawaita masu ɗaukan hidimar addini, isar da saƙon Allah zuwa ga al'umma, ciyar da marayu, ciyar da mabukata da makamantansu. Duka waɗannan aikin alkhairi, Allah ya yawaita mana masu irin yinsu. Sai tambayo ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan iyayenka, ya albarkaci wannan wata, albarkan cin wannan wata mai albarka. Amin ya hayyu ya qayyum." Allah ya ji kan magabatanmu gaba ɗaya insha Allah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya taimake ka, Allah ya shiga al'amuranka. Amin ya hayyu ya kai. Wannan masoyina ne gaskiya, na gode ko mi yattifa. Wannan ya ce, "Malam, ina da tambaya, ya halatta in fitar da zakka da transfer ko sai dai kuɗi cash?" Ya ji ɗan boko, wai cash. Sheikh Abdulaziz Abdullah bin Baz rahmatullahi alai ya amsa fatawa na cewa ya halatta a canja kuɗi daga wani hali zuwa wani hali, ko kuma a sarrafa kuɗi ta hanyar na'ura a ɗauke shi daga wani wuri zuwa wani wuri, a cikin Majmu'un Fatawa nasa, mujalladi na 14, fatawa ta 253, cewa halal ne, ya halatta daga wani hali zuwa wani hali. Ya ce ba ma wai transfer ba, ya halatta akwai buƙata a canja kuɗin daga kuɗin wata ƙasa zuwa kuɗin wata ƙasa. Sannan ya ce ya halatta akwai buƙata, an fi so a ba wa mutum cash, amma in ba shi cash da aka yi ba zai yi abin da ya zama dole nasa ba. Ya ce ya halatta idan sayan abu a bashin ya fi muhimmanci a saya a bashi. Mutum ne iyalansa ba su da abinci, za ka ba shi zakka 100,000, kuma kana da yaƙini iya da iyalai kuma suna cikin halin kunci. In an ba shi kuɗin kuma ba a yi rashin sa'a ba, zai je ne shirmen banza da kuɗin, maybe ma sabon Allah. Sai ka sa a je a yi cefane da kuɗin zakkan 100,000 a kai abincin gidansa. Ya ce wannan yayi daidai. Mahaukaci ne za a bashi, in an ba da kuɗin zai lalata, amma kaya ne bai da shi, sai aka sayi kaya aka bashi, wannan yayi daidai. So ba sai kuɗin ba, idan maslahar ta nuna sayan kayan ne muhimmi, ya ce to ya halatta a saya. Saboda me? Saboda da Allah Ta'ala ya kira waɗanda za a ba su zakka, malamai suka ce ai ba Cewa a ba su kuɗi ba, sadaka ya kira. Kuma sadaka na ɗaukan kuɗi, iya ɗaukan kadara. Allah ya ce innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. Wannan cikin Suratul Tauba aya ta 60. Kaga Allah abin da ya fada sai ya ce innama sadaqatu lil fuqara'i, bai ce innamal mal ba, ko bai ce innaman nuqud ba, ko abin da ya kama da haka, bai ce innamal dananir aw adh-dhahabi wal fidda ba, sai ce innamas sadaqa. So da haka idan maslahar ta nuna canja abin daga wani hali zuwa wani hali ne, ya halatta. Na biyu kuma, dogaro da hadisin da fiyayyen halitta son mai tura Mu'adh bin Jabal zuwa ga Yaman, ya je ya kira su ga musulunci, kuma ga abin da zai karantar da su tun daga kalmar shahada zuwa sallah. A muhallu shayi sai ce inna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Wannan hadisi ne muttafaqun alaihi a cikin Sahihu Muslim, hadisi ne namba na 19. Yace Allah ya wajabta musu sadaka, a karɓa daga mawadata a bawa mabukata. Kaga sai ya ce sadaka, bai ce kuɗi ba. Wannan ke kuma bayyana ya halatta a canja daga wani hali zuwa ga wani hali idan buƙatar haka ta kama. Don haka idan ka tura masa transfer kawai ya ga alert ɗip, to yayi insha Allah ta'ala. Matukar ya shiga account yayi acknowledging, to zakka yayi. In kuma alert ɗin ya makale a hanya, yayi kwana 3 bai iso ba, to har yanzu dai zakkarka tana pending. Sai ran da ya dirka ya ce to yau fa ya dirka. So in kuma ya dirkan, in bai dirkan ba, dan adam dan Najeriya mafiya yawa in bai dirka ba, duk awa ɗaya zai maka waya ko text message ko WhatsApp. Amma in ka ga an wuni bai yi ba, to kuɗin ya dirka. To a nan kai za ka kira, sai ka kira ka ce na tabbatar ya shiga. Eh, ya shiga wallahi, ina so in kira an gaya maka. To haka mutanen mu suke. In ya ganin zaka ji dip ya yi shiru bakin sa alaikum. Amma in bai gani ba, to akwai bala'i insha Allah ta'ala. Malam ya ce zakka ta yi, wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Allah ya ƙara lafiya da imani da nisan kwana. Amin ya hayyu ya qayyum. Menene matsayin azumin wanda yake kallon bidiyon tsiraici alhali yana azumi? A magana mafi inganci na malamai, yana yin azumi, sannan kuma a cikin azumin nasa yana yin zinar ido. Zina ta me? Ta ido. Saboda akwai hadisi riwaya na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 5889 da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke cewa al'ainani tazniyan, ido yana aikata zina. Zinarsa shine kallon abin da Allah ta'ala ya haramta a kalla. A nan wurin kai tsaye ya bayyana shi da kalimatu zina. Na biyu, idan muka duba Ibn Baz rahmatullahi alaihi a ƙarshen tafsirin Suratun Nur ya yi magana mai muhimmanci da Allah ta'ala ke cewa wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna. Suratul Nur aya ta 30 da ta 31. Muhallu shahid, Allah ya ce ka ce wa muminai, wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim, muminai su rintsa ganinsu, sannan kuma ya ce wa yahfazu furujahum, su kare al'aurarsu. Kaga akwai alaka tsakanin rintsa gani da me? Da kare al'aura. Kuma a aya ta 31 ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna kuma wa yahfazna furujahunna. Me dalili? Saboda in ba a rintsa ganin ba, to karewa kuma baya yiwuwa. So daga wannan abun da kake yi kuma yake gayyato maka wata fitina. Sannan azumi fa ba fa kamewa ne kawai daga ci da sha ba, a'a, dukkan wani abu da yake na mara muni sai an kare daga gare shi. Ga hadisi da ya ce idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yajhal. Hadisin Muslim, hadisi na 1151. Idan ya zama ranar azumin ɗayanku ne, kada ya kuskura ya yi kalmar rafathu kuma kada ya yi jahilci. Ai wannan aiki na jahilci ne. Kuma fa shi azumin nan makaranta ce da aka yi don a kusantar da mu zuwa ga Allah. To ya aka yi kuma wanda ya je makaranta don ya kusanci Allah kuma ya zo mai sabon Allah? Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu Kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Takawa ake buƙata mu samu. Bakara aya ta 183. Ta ya za a yi abin da ake so kuma ya kusantar da kai ga Allah ka samu takawa ka koma sabonsa? Wannan aiki da yake aikata babu saɓani, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Yayi gaggawan kuma bari. Matsayin azuminsa kai tsaye kawai kallon ba wani abu ya faru azumi ya lalace ba. Sai dai misalinsa a hankalce, mutum ne yake da kaya da zai ɗauka, misali kayansa ne daga nan Abuja, maybe na kasuwanci, zai kai Dubai ko zai kai London ko zai kai Riyadh ko Jidda. Shikenan sai aka bashi jirgin kago sabo kar, sai ya ce a'a, jirgin bai masa ba, sai ya ɗauko wheelbarrow ko kuma keken napep ya ce zai ɗebi kayan. Kaga dai zai iya wa ya ɗiba a keken napep ya kama hanya, amma Allah kaɗai ya san da zai isa. Wanda ya ɗauki kayansa a keken napep ya ce ya kama hanya zai tafi Jidda, kaga dai ai ba za a ce ba zai je ba ko? Amma dai aiki ya yi me ya jika. To wannan shine misalin parable ɗinsa da zan bayar. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Wanda ya ce assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan iyayen malam da na Alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya ta ita ce, menene sallar wanda baya iya riƙe fitsari? Daga masoyinka Fantamin Zamfara, Usman bin Bashar. Babbar magana, Fantamin Zamfara. To masoyina, ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani la. Allah da kake so na don shi ina roƙon ya soka. Al'amarin da ya shafi yoyon fitsari ko kuma wani abu da ke fita a jikin mutum na najasa kowane iri da bai tsayawa ko mace, matsayinsu ɗaya ne a wurin fatawa na malamai. Da wanda take ma samun fitan jini da yawa ko a lokacin da ta kammala al'ada ko abin da ya kama da haka, wannan duka matsayinsu guda ɗaya ne. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai a cikin Sharhul Mumti' ala Zadul Mustaqni a mujalladi na farko namba na 438 ya ce matsayinsu shine za su yi alwala daga lokacin sallah ya shiga take, ba za su yi gabanin lokacin sallah ba, sai su yi alwala daga lokacin sallah ya shiga. In suka yi sai su je su yi sallah a wannan halin, ko da fitsarin yana ɗiga bawalin ko baya ɗiga, in wani abu ne yana ɗiga ko baya ɗiga, sai a je a yi sallah. Bi ma'ana ya tawadda'una inda kulli salatin, za su riƙa maimaita alwala ne a lokacin yin kowace sallah. Ya gina fatawa ɗin dogaro da hadithin Fatimatu bintu Jahash, riwaya na Muslim rahmatullahi alai, hadithi na 333, da ta zo wajen fiye halar ke cewa inni imra'atun astahadu kathiran, ni mace ce mai yawan samun jarrabawa na al'ada da yawa. Daga ƙarshe ce innama zalika irq, wannan gare ki ai wani abu ne da veins ke jawowa. Sai yake cewa fa'amkuthi ma kanat tahbithuki haidatuki thumma ightasili fatasalli wa tawadda'i inda kulli salatin ala ikhtilafi riwayat. Ala ayi halin sai ya ce ki yi wanka sai ki riƙa maimaita alwala yayin kowace sallah. To wannan hadisi sai zama shine kashin bayan fatawan dukkan wanda najasa ke fita a jikinsa, ya shirya ko bai shirya ba, kawai zai yi alwala ne lokacin da lokacin sallah ya shiga ko za ta yi, sai a je a yi sallah a wannan hali din. Kuma muna fatan Allah ta'ala zai karɓa, don baya dora wa bawa sai iya abin da bawa zai iya. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tashi insha Allah darasi na huɗu a cikin Suratun Nisa, aya ta 80 da nawa? Da Suratu Ali Imran, sura ta 3, aya ta 80 da nawa? Aya ta 84. Jazakumullahu khaira. Haka ne. Bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Kul, ka ce, amanna billahi, na yi imani da Allah, ko mun yi imani da Allah. Sai a yi haƙuri, yau na faɗa ina maimaitawa, ba ni jin ƙarfin jiki ne sosai, ba ni jin daɗi. Amin ya hayyu ya qayyum. Kuma babu tafsiri tun tashi na da na fara tafsiri shekaru da dama, babu tafsirin da ke ban wahala a duniya kamar na bayan la'asar. Kuma duk wanda suke aiki da ni ko a wurin sana'a ne sun san bayan la'asar usually time ne da ban cika abubuwa na magana ba. Nakan iya magana tun asuba har azahar zuwa la'asar, bayan nan sai in ce to a rabu da ni. Usually sai kuma bayan magariba time ne da nakan so in dan huta. In kuma na wuni ina aiki, to a wannan time din yana da wahala in ina hakaito abu su zo. Ko a yanzu karatun da ake ina daurewa ne. Abin da nake iya hakaitowa a karatu inda bayan magariba ne ko isha, babu kokwanto a yanzu ba zan iya hakaito rabin abin da zan hakaito a lokacin ba. Amma ban taba gaya muku ba. Kuma alhamdulillahi, Allah kuma yakan taimaka, duk abin da aka gwada yin kuma sai Allah ya sa a dace ya zo. Alhamdulillahi, taimakon Allah ne. Amma babu kokwanto, usually ɗabi'ata na fi son ko darasin safe ko darasin rana ko darasin bayan magariba ko darasin dare. Amma tsakanin la'asar zuwa magariba, a bisa ga ɗabi'a ta usually ba lokaci ne na karatu ba, sai dan ya zama uzuri ne na ba yadda na iya. So yau kuma kun ga an yi tafsiri na safe, kuma tun da aka yi ban zauna ba har zuwa yanzu. Kuma na tashi a nan ɗin ma ina da wasu sabgogi manya-manya, maybe har cikin dare. To lokaci tun safen ba a hutawa. So sai a yi haƙuri da abin da ya sauwaka. Amin ya hayyu ya qayyum. Kul, ka ce, amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina wa ma unzila alaina, da abin da aka saukar a kanmu, wa ma unzila ala Ibrahim, da abin da aka saukar a kan Annabi Ibrahim, wa Ismail, da Annabi Ismail, wa Ishaq, da Annabi Ishaq, wa Yaqub, da Annabi Yaqub, wal asbat, da kuma jikokin, wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da aka ba wa Annabi Musa da Isa, wan nabiyuna, da kuma annabawa, min rabbihim, daga wurin mahalicinsu, la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma raba tsakanin ɗaya daga cikinsu mu ce mun yi imani da wannan annabi, ba mu yi imani da wannan annabi ba. Wa nahnu lahu muslimun, kuma mu zuwa ga Allah masu sallamawa ne da mika wuya ne, ai mu zuwa ga Allah mu musulmai ne. Mafhum? Tayyib. Kul, ka ce, kalmar kul ɗin nan a wurin malamai na nahawu fi'ilul amr ne, wa fa'iluhu damirun ne mustatirun taqdiruhu man? Anta. Don haka ana kaddara fa'ilin, wato fa'ilin shine subject of the verb, sai ka kaddara subject na verb tunda ba a kira ba. A wajen kaddara kuma sai a kaddara you. In an ce you, wa ake kaddarawa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai qul ya Rasulallah, qul ya Muhammad. Mafhum? Amanna billahi, mun yi imani da Allah. Bai ce amantu billah ba, sai ce mun yi imani da Allah. Me dalili? Saboda yana faɗa a matsayin wakilinmu ne, don maganar annabi yana wakiltan al'ummar da Allah ta'ala ya turo shi zuwa gare su ne. Shi yasa aka ce kul, ba a ce ƙulu ba. Wa in kana akwai yar uwarta mai ƙulu din ma. Bismillah, ka iya ka misali.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Wannan ayar za ta zama cikin Suratul Baqara, aya ta 136. Yar uwar wannan ne. Kaga anan kul, annabi ka ce, can sai aka ce kulu. To anan mun shiga ciki kai tsaye, shine ku ce amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina. Shine bambancin farko anan, wa ma unzila alaina. Waccar aya ta 136 a Bakara da wannan aya ta 84 a cikin Ali Imrana suna da bambanci ƙwaya uku ne kadai. Wannan ta fara da kul amanna, wacce ta ce kulu amanna. Sai na biyu a nan wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima. Wannan kuma wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima. Kaga a wuraren nan akwai bambanci, ila ila, sai wannan ala ala. Bambanci nawa? Na ɗauke su guda na biyu ne saboda duka abu ɗaya ne. In kuma ka ɗauka uku, ta zama bambancin huɗu ne. Sai kuma ƙarshen ayar a nan da aka ce wan nabiyuna min rabbihim, can kuma aka ce wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim. So da haka akwai bambancin nan, sai ka ce an ce kul, can an ce kulu. Unzila alaina anan, can unzila ilaina. Sannan wa ma unzila ala Ibrahim anan, can kuma ila Ibrahim ko. Sai na uku wan nabiyuna min rabbihim, can kuma wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim. Mafhum? Tayyib. So waɗannan bambancin su ne abubuwa da suke kama a Ƙur'ani. In kana tilawa, in baka yi hadda mai kyau ba, to in ka zo sai su ruɗa ka. In ka zo sai su ruɗa ka. Shi yasa in kana son tilawa, Allah ya sani har yanzu ina mutunta tilawa ta tsangaya. Shi yasa tilawar tsangaya, in ka samu tsangaya gogaggiya, akwai abin ke cewa wai fa idza hafizta fa khammis. In zaka haddace to ka maimaita sau 500. To akan yi maimaici ne, duk abin da karanta akan maimaita sau 500. In kai sau 500 za ka ga ya zama kaman dutse. Amma in ba haka ba to akwai magana. To zai ga tilawar in kai sau 50 ka bari, ko 100 ko 200, wani lokaci sai ka ga ta tafi in lokaci ya ja. Bari in kai ta kana samarta, ba kana yarinta ba, idan cefa ne ya zo shi, yara suka fara yawa, ka fara biyan kuɗin makaranta, kuɗin hayan gida, kuɗin cefane da kaza kaza, to sai ga tilawan ana shan fama da ita. Mafhum? Tayyib. Da aka kulka ce amanna billahi. Wannan aya tana da muhimmanci, tana karantar da mu muhimman ababe da suka shafi imani ne. Kuma in muna karanta mu riƙa muqarana da ayyukanmu, mu ga shin mun dace ko ba mu dace ba. Kulka ce a nan kaga ya zama khitabun linnabi wa khitabun li ummatihi. Magana ake yi wa annabinmu, amma by implication mu ma ana gaya mana, saboda akwai khitabun linnabi wahdahu, akwai khitabun lahu wa li ummatihi. Kaga kaman ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna, ayar farko a cikin talaq, kaga hukuncin ya shafe shi, ya shafe mu, amma ce aka yi ya ayyuhan nabi. Amma duk da haka idan al'amarin shika ya faru, da ita ake aiki. Me dalili? Don hukuncin ya shafe shi, kuma mu mabiyansa ya shafe mu. Don haka ka ce amanna billahi, na yi imani da Allah. Duk da an ce kul, malamai suka ce al'amarin imani ba faɗa ake so a yi da baki kaɗai ba, sai an kulla a zuciya. Saboda me? Saboda akwai itikadi. Bi ma'ana ba faɗan ba, ana son bakin kai faɗa abin da ka riga ka kulla a zuciyar. Na zuciyar shine matakin farko. Bayan ka kullan sai ka faɗa da baki. Shine na farko, mu ce amanna billahi, mun yi imani da Allah. Imaninka da Allah yana cika idan aka samu ababe guda huɗu a cikinsa. Idan aka rasa guda ɗaya, to imaninka da Allah ya tabu. Na farko, al'iman bi wujudihi, sai ka yi imani da cewa Allah samamme ne, ba wani abu ne da babu shi ba, Allah akwai shi kuma samamme ne. Na biyu, al'iman bi rububiyyatihi, sai ka yi imani da rububiyya ta Allah, shine cewa Allah ne mahalicci, amma rububiyya kuma tana ƙetare wannan. Allah ne mahalicci kuma shine yake mulkan abin da ya halitta, kuma shi yake sarrafa abin da ya halitta. Shine al-iman bi rububiyyatihi. Allah huwa al-khaliq al-mudabbir Wa huwal malik, shi ya halitta, yake jujjuya mu yadda yake so, kuma shi ne ya mallake mu. Dole imaninka da rububiyya sai ka amince kai ɗin nan mallakar Allah ne. Idan kana kokwanton Allah ya mallake ka, to akwai matsala a rububiyya. Kuma in kana kokwanton Allah bai isa ya sarrafa ka yadda yake so ba, to akwai matsala a rububiyya. Sai imani na uku shine al'iman bil uluhiyyatihi, sai ka yi imani da kadaituwar Allah, cewa Allah shi kadai ne, wahdahu la sharika la. Kuma a nan ba wai a baki ba, har a cikin komai sai ka amince da cewa Allah shi kadai ne, kuma shi kadai ya dace a bautawa. Sai na ƙarshe, al'iman bi asma'ihi wa sifatihi. Dukkan sunayen da Allah ya raɗa wa kansa, su Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus da damansu, sai ka san su, ka yi imani da su cewa duk abin da Allah ya faɗa a cikin sunayen nan haka ne, abin da ya siffata kansa da su a wannan sunayen babu kokwanto haka ne. To idan ka samu wannan huɗu, to shine amanna billahi a gare ka, shine ya zama amanta billah, ka yi imani da Allah. A cikin guda huɗu, guda uku sai ka yi tauhidin Allah a ciki, guda ɗaya kuma babu matsala in ka yi wa Allah tarayya da wani abu. Na farko shine al'iman bi wujudihi, sai ka yi imani da Allah samamme ne. To Allah samamme ne, amma na yadda aran ma samamme ne ai, inda bai same za mu zauna shi muna karatu? To kaga a nan babu matsala. Me dalili? Ka tabbatar Allah ya samu, kuma ka san bayan samuwar Allah akwai wasu ababe, su ma samammu ne. Amma sauran ukun nan, al'iman bil rububiyya, al'iman bil uluhiyya, al'iman bi asma'ihi wa sifatihi, wannan sai ka kadaita shi a cikin su gaba ɗaya. Wannan tabbas sai ka amince bai tarayya da komai, hatta a wujud ɗinsa. Wujudin Allah ba ɗaya ne da namu ba. Mu namu na wani lokaci ne, amma wujudin Allah kuma babu farko babu ƙarshe. Saboda me? Saboda shi ne farkon kuma shi ne ƙarshen. Mafhum? Tayyib. Don haka kul amanna billahi, in ka ce mun yi imani da Allah, kullum ka tuna waɗannan ababe guda huɗu. Na biyu, wa ma unzila alaina. Imaninmu na biyu, mun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare mu. Wa ma unzila alaina, aka saukar a kanmu. Aya ta 136 kuma ya ce wa ma unzila ilaina. Unzila alaina shine saukan wahayi daga sama zuwa ƙasa da aka saukar da shi a lokacin da ake saukar da wahayin. Wa ma unzila ilaina ai ursila ilaina, abin da aka aiko zuwa gare mu. Wannan shine bambancin tsakaninsu. Alaina lokacin saukan wahayin, ko da ba ma duniya an saukar da shi don mu ne. Zuwa gare mu kuma abin da aka aiko zuwa gare mu muke aikata shi. Mafhum? Tayyib. Don haka wa ma unzila alaina, abin da aka saukar a kanmu. A cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mun ce da abin da aka saukar a kanmu ko zuwa gare mu, me muke nufi? Me muke nufi? Qur'ani. Amma kuma sai in ce Qur'ani da sunna, saboda in ka ce Qur'ani, malamai suka ce a wurin nan bai wadatar kadai ba, dole sai ka yi tarayya Qur'ani da sunna. Don a ayoyi da dama Allah ta'ala tabbatar da Qur'ani da sunna din, ya kira ta ko da wani suna, ya tabbatar da cewa duka sauƙaƙƙu ne. A rama ba mu ko misali guda ɗaya.
ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Wannan za ta zama cikin Suratun Nisa'i aya ta 113. Muhallu shahid, mu ɗauki ƙarshen ayan. Wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikimata, sai ya ce Allah ya saukar maka da Ƙur'ani da sunna, shine alkitabu wal hikima. So wannan dalili ne cewa sunna sauƙaƙƙiya ne ko ba dalili ba? Dalili ne. Saboda mai ai wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Kuma sai ce la khaira fi kathirin min najwahum. So daka sunna sauƙaƙƙiya ce. Me dalili? Wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikmata shine dalili. Shi yasa wa ma unzila alaina, dole mu yi imani da an saukar da Qur'ani An kuma saukar da sunna, sai dai hanyar saukar da su ne da bambanci. Akwai bambanci tsakanin Qur'ani da sunna. Shi Qur'ani muta'abbad ne bi tilawatihi, amma sunna la yuta'abbad bi tilawatiha, ba a bauta da tilawanta. Sannan kuma Qur'ani an saukar da shi ne munajjaman mufarraqan fi khilali 23 sana, kuma kai tsaye Qur'ani mala'ika Jibril ke kawowa, kuma wajibi ne a kiyaye jerin gwanansa da karatunsa. Mafhum? Tayyib. Don haka sai mu ce wa ma unzila alaina. Imaninmu na biyu bayan imani da Allah shine imani da Qur'ani da sunna. Na uku, wa ma unzila ala Ibrahima, da abin da aka saukar wa babanmu Annabi Ibrahim, shi ma wajibi mu yi imani da shi. Yana cikin ribar da mu muka ci a musulunci shine Allah ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta 'ya'ya, ƙasanta 'ya'ya, tsakiyanta ma da 'ya'ya. Shine duk annabawa da manzanni da Allah ya turo, babu ɗaya da muka ƙaryata shi. Wallahi hankali mun samu zaman lafiya. A ce akwai bala'in da ya wuce ka je filin kiyama ka tsaya gaba ga Allah ya ce waye ce ka karyata annabi ko manzo na? Akwai tashin hankalin da ya wuce wannan? Allah ya kalle ka ya ce ka karyata Annabi Musa ko Annabi Isa ko Annabi Muhammad? Babu bala'in da ya wuce wannan. Amma mu duk annabawan da Allah ya turo mun yi imani da su, ba mu karyata ko ɗaya ba. Babu ƙwaya ɗaya da muka karyata, kowa mun amince da shi. Shine gatan da mu muka samu da babu wanda ya samu wannan gatan. In ka ɗauki al-Yahudu, sun karyata Annabi Isa da Annabi Muhammad, duk da akwai siffofinsu a cikin littafinsu na Attaura. Annasara sun karyata Annabi Isa, duk da akwai siffarsu a cikin Linjila. Amma mu sai muka ce dukkan mun yi imani da su. Don haka wa ma unzila ala Ibrahim, da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim, shine abul anbiya, baban annabawa. Me aka saukar wa Annabi Ibrahim? Aran ma ba mu misali ɗaya ko biyu.
أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى، صحف إبراهيم وموسى.
Waɗannan misalai guda biyu, misalin farko cikin Suratun Najim, aya ta 36 da 37. Misali na biyu, Suratul A'ala, aya ta 18 da aya ta 19. Allah ta'ala ya ce: am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi wafa alla taziru waziratu wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Kaga an lam yunabba bima fi suhufi Musa, shin ba a bashi labari da abin da ke cikin suhufin Musa ba? Sai ya ce wa Ibrahim alladhi waffa. Ma'anan shine wa suhufa Ibrahim alladhi waffa ne. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa suhufi Ibrahim alladhi waffa, shine wa Ibrahim alladhi waffa. Kaga suhufi Musa mudafun wa mudafun ilayhi, Ibrahim ɗin nan kuma mudafun ilayhi ne, wa mudafuhu mahdhufun. Limadha? Bi dhikri mudaf wahid yakfi. Ambatan suhufi Musa ya wadatar, ba sai an ƙara cewa kuma suhufi Ibrahim alladhi waffa ba, saboda balaga da iya maganan Qur'ani. Don haka am lam yunabba bima fi suhufi Musa, in ka zo tafsiri sai ka ce wa suhufi Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratu wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Na biyu ga suhufi Ibrahima, kaga nan ya zo a cikin mudafun wa mudafun ilaihi din. Wa Musa, kaga a nan kuma sai aka kira Musa shine me? Shine mudafun ilaihi, sai aka goge suhuf nasa. Don haka ga zo tafsiri sai ka ce suhufi Ibrahima wa suhufi Musa, shine ma'ana. Can kuma an lam yunabba bima fi suhufi Musa wa suhufi Ibrahim alladhi wafa, shine tafsirin. Saboda shi mudafun, idan mudafun ilaihi fiye da ɗaya ne, ambaton mudafun ƙwaya ɗaya na wadatarwa, ba sai an maimaita ba. Mafhum? Tayyib. Don haka sai mu yarda da suhufi Ibrahim, cewa Allah ta'ala ya saukar wa Annabi Ibrahim littafi sunansa suhuf. Ba mu gan shi ba, ba mu karanta ba, amma mun yi imani da cewa Allah ya saukar wa Annabi Ibrahim. Wajibi ne mu yi imani da wannan, shine imaninmu na uku. Imani na huɗu a ciki, wa Isma'ila, da abin da aka saukar wa Annabi Isma'il. A dukkan Ƙur'ani ban san wata aya da Allah ya kira sunan wani littafi da ya ce ya ba wa Ismail ba. A ma ko ka kana da shi?
Ƙara ma ga duba, maybe na fi ka jin azumin. Amma dai wannan jerin ayar ya bayyana an ba wa Annabi Ismail littafi. Saboda me? Wa ma unzila ala Ibrahima, ai wa ma unzila ala Isma'ila ne, da abin da aka saukar Ismail. Daɗinmu a musulunci, in Allah ya faɗi abu, ko bai mana tafsili ba, ko bai bayani daki-daki ba, mun yadda. Dan ƙur'anin ce mane ya aiko annaba da manzanni, a cikinsu akwai wanda ya laburta, akwai wanda bai ba mu labari ba, kuma mun amince. So ya dai gaya mana ya aiko Annabi Ismail, mun amince. Ya ce mana kuma ya bashi littafi, amma bai gaya mana littafin ba. Ana wannan wani lokaci don a jarraba imaninmu ne, a ga za mu tsaya musu ko za mu miƙa wuya. Mu dai mun ce wallahi Allah mun amince, haka ne ka bayar, mun yadda. Allah ya aiko Annabi Ismail, eh. Ya ba shi littafi, eh. Me dalili? Wa ma unzila ala Ibrahima wa Isma'ila. Wanda littafi ne? Wallahu alam, don ba a gaya mana ba. Shikenan, mun yi imani, mun wuce. Abin da aka gaya mana dai akan Annabi Ismail muhimmi, wanda malamai suka ce ya fi ambaton sunan littafi, shine irin jarraba shi da Allah ya yi, ya kuma ci jarrabawa. Jarrabawar da a yau idan za a yi, masu cin jarrabawa na a duniya 'yan kaɗan ne. Allah ba mu labarin wurare da dama. Arama, ba mu misali ƙwaya ɗaya.
ولما بلغ أشد
لما بلغ معه السعي.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا، إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم، كذلك نجزي المحسنين.
Cikin Suratu Safat, aya ta 102 ya fara a kanta har zuwa ta 110. Muhallu shahid, ƙur'ani ya karantar da mu rayuwar Annabi Ibrahim da darasi musamman ga matasa a yau wajen bautarsu ga Allah da kuma biyayyarsu zuwa ga iyaye. Akwai babban darasi da ƙalubale ne ga matasanmu a yanzu, matasan da ba sa iya mahaifiyarsu wanki, ba su iya mahaifinsu wanki, matasan da a wannan zamani ba sa zuwa gona, matasan da a cikin wannan zamani ba sa ga girman iyayen, a ce su yi su yi su bari, ba za su bari ba. To ta ya za su ci irin wannan jaraba da Annabi Ibrahim ya ci? Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, cikin Suratul Safat aya ta 102. A lokacin da ya kai as-sa'aya, sa'aya shine ya dan dara, kaman ya kai yana iya fita waje ya wasa ya dawo. Ka iya cewa yaro dan shekara 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. A lokacin ɗa ya fi mannuwa da babansa. Idan yaro ya balaga ya kai 18, 19, 20, 21, alaƙar takan ɗan ragu saboda ya zama more independent, yana iya ɗan dogaro da kansa. Amma yara ƙanana da suka yi wayo, shekarunsu ya ɗan ɗara, wallahi in aka samu jarraba ko rasuwa ne, ya fi taɓa iyaye a zuciyarsu. Saboda me? Saboda su ba su zama suna cin gashin kansu ba, sun yi wayo. Kana ta recalling wasu time da kai spending da su, kana ta recalling irin moment da kai da su a rayuwa. Na binne ya da wajen shekara 13, Allah ya gafarta mata ya jikanta. Saboda kusancin ba da za a yi in farka a bacci ne minti 3 a duniya ban tuna ba har yau, ko ba zan kwanta a bacci ban tuna ta ba. Saboda me? Zan tuna ta ce mun kaza, abba, abba, lokaci kaza, abba, kaza ya faru. To shine as-sa'aya, wannan gaba din yaro yana da cin zuciya. Annabi Ibrahim ya kai, Annabi Ismail ya kai wannan gaba din. Qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara.
Babansa Annabi Ibrahim sai ya ce, ya kai ɗana, na gani a mafarki cewa na yanka ka. Kai ka ji babbar magana. Ba fa na aike ka gona ba ka yi neman shekara 30, a'a, ba fa ka yi wankin mota ba, ba fa wannan ba, ba fa ka ba da rabin albashinka ba. Allah ya ce a yanka ka. Sai ce me ma za tara, me ka gani? Saboda Annabi Ibrahim shine baban Annabi Ismail. Ismail shine ɗan Ibrahim na farko, shi kuma Ismail shine Abul Arab, Larabawa gaba a duniya shine babansu. Daga cikin tsatsonsa, daga cikin zuriyarsa aka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce, ya abati if'al ma tu'mar, ya kai babana, don Allah ka yi abin da aka umurce ka. Ma ɗin nan tufidul istigraq. Idan Allah ya ce ka yi ɗan wake da ni, to bismillah, aje a yi ɗan wake da ni. In Allah ya ce a yi goruba ne da ni, a yi. In Allah ya ce a yi ƙarago da shi, ya ce aje, shi ne maɗin. Babana, in Allah ya ce ka yi ƙarago da ni, a ɗauki yadda ake ɗaukan gyaɗa a cire man, duk kasan dai matakan ko? To in ƙarago Allah ya ce a yi da ni, bismillah, za ka same ni insha Allahu mina sabirin, cikin masu haƙuri. In yau wa yake tunanin wannan da matasan yau? Kaga in matasan yau sai ya ce baban, kai, ni fa ina ga mafarkin nan fa akwai rudani a ciki baba, akwai rudani. Wani ya fita gidan ba za ka ƙara ganin sa ba. Allah ta'ala ce falamma aslama wa tallahu lil jabin. Lokacin da shi Ibrahim da Ismail suka miƙa kai zuwa ga Allah, ya kwantar da shi, goshinsa yana taɓa ƙasa. Malaman tafsiri suka ce ya sa kan Ismail goshi taɓa ƙasa don kada ya ga idansa lokacin da yake yanka shi, saboda tausayi na uba. Da Allah akwai jarrabawa a sa uba ya yanka ɗansa? Amma haka ya kwantar dai saboda imani da Allah. Falamma aslamu wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Allah ya ce sai muka kira shi muka ce, ya kai Ibrahim, ka gaskata mafarki, baka yi musu ba, imanin ka ci jarrabawa, ɗanka ya ci jarrabawa, kuma haka muke sakawa bayin musalihai. Allah ta'ala ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim. Sai muka fanshe shi da katon rago. Aka ai turo rago daga sama cewa yanzu an fanshi Ibrahim da me Ismail da wannan rago din. Wannan darasi ne gare mu. Allah da kansa yake ce mana inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Wannan fa bala'i ne mai bayyananne. Allah da kansa ya ce bala'i ne bayyananne. Jarrabawar da Ismail ya ci kenan. Malamai suka ce ba a tsaya mana magana akan littafinsa ba, sai aka gaya mana akan me saƙon littafin yake kunshe da shi. Shi ne sai aka gaya mana irin jarrabawa da Annabi Ismail ya ci. Shi sa Allah ya ce wa Ismaila, sai na gaba wa Ishaqa, ai wa ma unzila ala Ishaq ne, da abin da aka saukar wa Ishaq. Shi ma a magana mafi inganci na malaman Qur'ani, Qur'ani bai kira sunan littafin da aka bawa Annabi Ishaq ba. In kuma aran ba ya san wurin, to bismillah. Duka matsayi ɗaya ne da irin na Annabi Ismail, amma Allah ta'ala bai kira ba. Kawai abin da ya faɗa a wannan ayoyi da aran ma ya kawo, in ka ƙetare ta 111, ta 112, ya ce fa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min salihin. Saboda lokaci, aya ta 112 sai ya ce sai muka masa bushara da wa bi Ishaqa nabiyyan min salihin, da ainihin Annabi Ishaqa a matsayin annabi daga cikin salihai. A ƙa'ida malamai suka ce da aka kira Ismaila tukunna Ishaqa, me yasa aka fara kawo Ismaila kan Ishaq? Shin at-tartibu zamani ne ko kuma at-tartibul manzili? Shin an fara kiran Ismail akan Ishaq ne don Ismail ya riga zuwa gabanin Ishaqa, ko kuma saboda darajar Ismail ta fi ta Ishaqa? Malamai suka ce duka dalilai biyun nan sun tabbata. Dalilin farko, Ismail shine wan Ishaqa, babansu ɗaya. Dalili na biyu, darajar Annabi Ismail ta fi darajar Annabi Ishaq. Babban dalili akan haka shine a cikin tsatson Annabi Ismail aka samu cikamakin annabawa, sayyidul mursalina, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tare da cewa adadin annabawan da suka zo daga cikin Ishaqa sun fi yawa a ɓangaren quantity, amma a ɓangaren quality a cikin tsatson Ismail aka samu Annabi Muhammad, ya zama kuma shine shugaban manzannin duk duniya gaba ɗaya.
Shi yasa sai Allah Ta'ala ya ɗora shi akan ɗan uwan nasa, tare da cewa dukkaninsu suna da daraja a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Annabi Ishaqa shi ma ya haifi annabawa da dama a cikin tsatsonsa. Annabi Ismail, mamarsa ita ce wa? Hajar, wanda Annabi Ismail, Annabi Ibrahim ya aure ta a ƙasar Misira, ya wuce da ita Makka. Wannan ya sa fiyayyen halitta har a zamaninsa idan zai je yaƙi da mutanen Misira, sai ya ce wa kwamandodin yaƙi, da Allah in kun je cikinsu ku bi a hankali da su. Aka ce me dalili? Ya ce saboda kakannuna ne, Hajar daga can take. Wani lokaci kuma ya ce sannan kuma surakanaina ne, don Mariya da ya same ta daga cikin ya same ta a matsayin baiwa, sai ya ce kakannuna ne kuma surakanaina ne. So ta a halin yaƙi sai ya ce da Allah a ɗan tausaya, a yi hangen nesa a ciki. Wannan ke bayyana ko da hukunci ake na shari'a, alaƙa ta jini ko ta sirkanta dole takan sa mutum ya zama iya da tausayi da jinkai. Wannan ba laifi ba ne, matuƙar wannan bai sa an canja hukuncin Allah ba. Wal asbat, da kuma al asbat, wa Yaqub, da kuma Yaqub. Imani da abin da aka saukarwa wa Annabi Yaqub. Annabi Yaqub kuma shine baban wa? Baban Annabi Yusuf. Mu duba cikin Suratu Yusuf, akwai bayani mai tsawo akai. Shi ma Qur'ani bai kira wani littafi aka bayar ba, amma kuma shi Yaqub din babansa shine Annabi Ishaq. Shi yasa ana maganan darajar annabta a wajen gado da sarauta ta annabta, Annabi Yusuf iya cikin as-sabiqun al-awwalun. Shi yasa ake ce masa al-karim ibnul karim ibnul karim ibnul karim, mai daraja dan mai daraja, jikan mai daraja, kuma jikan jikan mai daraja, annabi dan annabi, jikan annabi, kuma jikan dan annabi. Shi Annabi Yusuf dan Annabi Yaqub, Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq, Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim. Ai kai ka san wannan gida akwai annabta. Amma duk da haka za ka gansu da tawali'u, akwai humility. Ba ma irin sarauta ko mulki na duniya ba, mulki ne na wurin Allah wanda yake divine mulki, amma duk da haka za ka gansu akwai humility, akwai bin Allah Subhanahu wa ta'ala. Don haka wa Yaqub, da kuma Annabi Yaqub, wal asbat, da kuma al asbat. Al asbat jam'i ne na sibutun. Sibutun shine jika, jika ta ɓangaren ya mace. Idan ka haifi ya mace sai ta haihu, ta yi aure ta haihu, to sunan wannan sai a ce sibutun ne naka, shine al-asbat. Amma in ɓangaren ɗa namiji ne, ɗanka ne namiji kuma ya aure haihu, to a nan sunansa ba sibutu ba ne, shi me ake fada? Hafid. Arama, za ka yi ba mu misali a Ƙur'ani?
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات، أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Wannan cikin Suratul Nahali aya ta 72. Muhallu shahid shine wa hafadatan, wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan. Hafada shine jam'i na hafid, sai aka ce jikoki. Amma jikoki ta ɓangaren wa? Ta ɓangaren ɗa namiji sai a ce hafidun, jam'i hafada. Amma ta ɓangaren ya mace sai a ce sibutun guda ɗaya, jam'i kuma sai a ce me? Sai a ce asbat, jam'u taksir. In biyu ne kuma a ce me? Sibutan. Shi yasa hadith ya zo sibuta Rasulillah Hassan wal Hussein, an goge nunin din lil idafa saboda ya zama mudafun wa mudafun ilai. Mafhum? Tayyib. So da haka sai aka ce al asbat. Al asbat, malaman tafsiri sun yi fassara biyu. Tafsirin farko, al asbat yana komawa zuwa ga kanwa, yana koma zuwa ga ƴaƴan, zuwa ga kan Annabi Yaqub shi kansa da ƴaƴansa, ƴaƴan da suka fito a tsatsonsa sai a ce musu al-asbat. Tafsiri na biyu kuma su ne shu'ubu Bani Isra'il, waɗannan manya-manyan ƙabilu na Banu Isra'ila su ake nufi. So in ka ɗauka akan shu'ub ne na Banu Isra'ila, in ka zo tafsiri to a nan sai ka yi takadiri.
Kamar yadda Jamaluddin al-Qasimi rahmatullahi alayhi ya faɗa ƙarshen aya, sai ka yi takadiri. Takadirin sai ka ce wa ma unzila ala Ibrahima wa Isma'ila wa Yaquba wa anbiya'il asbat. Sai ka kira ka kaddara anbiya, sai zama mudafun wa mudafun ilai. Amma ka ce al asbat su ne annabawa da suka fito daga cikin tsatson Annabi Yaqub, to adan ba bukatan takadiri. Kawai ka ce al asbat, sai ka ce da jikoki, wato annabawa da suka fito daga tsatson Annabi Yaqub. Mafhum? Tayyib. Ina ga lokaci yayi, sai dai mu yi kwanan daji, mu tsaya a tsakiyar ayar ko in Allah ya kai mu gobe sai mu tashi akan wa ma utiya Musa wa Isa. Muhimmin abu, mu kiyaye imani. Imani da Allah shine na farko, kuma iya da rassa guda huɗu. Na biyu, wa ma unzila alaina, abin da aka saukar mana shine Qur'ani da sunna. Na uku, wa ma unzila ala Ibrahima, shine sufi Ibrahim. Wa ma unzila ala Isma'ila, Allah bai gaya mana mama dole mu imani ya bashi wani abu da ya saukar masa. Sai kuma na biyar, wa Ishaqa, shine wa ma unzila ala Ishaq, dole mu amince shi ma an saukar masa. Wa Yaquba, na shida, shi ma wa ma unzila ala Yaquba, dole mu yi imani ko da ba faɗi sunan littafin ba. Wal asbat, ay wa ma unzila ala al asbat, shi ma dole mu yi imani. Kaga imani akan me? Matakai ɗaya da ababe guda bakwai. Tare kuma da cewa ba mu kammala ayar ba, za mu tashi insha Allah wa ma utiya Musa wa Isa wa nabiyuna min rabbihim, idan Allah ya kai kwanan mu gobe. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya sa Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam.